Moscow za ta yi bikin faretin soji a cikin tsanaki bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Sabon Firaministan Hungary zai karɓi rantsuwar kama aiki a wannan Asabar. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta soke yada shirye-shiryen wasu kafafen yada labaran ƙasashen yamma, galibi na Faransa. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta soke lasisin yada duk wasu shirye-shirye na kafafen yada labarai na ƙasashen ƙetare, galibi na Faransa, bisa abin da ta kira ƙoƙarin tayar da zaune tsaye da haddasa mata rudani a cikin gida. A cikin wata sanarwar da aka karanta a kafar yada labaran ƙasar ta RTN a jiya, gwamnati ta ce matakin ya shafi tashoshin France 24 da TV5 Monde da kuma TFN da Jeune Afrique da RFI da dai sauransu, saboda shirye-shiryen su na raba kawunan 'yan ƙasar tare da haifar da mummunan haɗari kan batun tsaro da zaman lafiya. Kazalika matakin ya shafi duk wasu hanyoyi na samun kafafen, a ciki har da tauraron ɗan adam da tashoshin kebul da kuma hanyoyin sada zumunta, kamar yadda hukumar ta ce labarai ta ƙasar ONC ta sanar. Fiye da 'yan jaridu 13 ne gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kama, a cewar wasu alƙaluma da ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jarida suka fitar. Duk da yake a tsakiyar wannan mako an sallama wasu biyu daga cikinsu, ciki har da Zada Hassan Bage, daraktan jaridar Tubal M4, da kuma wakilin DW Hausa Gazali Abdu Tasawa, wanda ya share fiye da kwanaki 100 yana tsare a gidan yari bayan wani rahotonsa da mahukunta suka zarga, wanda suka ce an yi ba a ka'ida ba. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya amince da jadawalin yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaba Donald Trump ya gabatar masa da nufin ba wa Rasha damar gudanar da bikin faretin tunawa da nasarar da Tarayyar Soviet ta yi a kan sojojin Nazin Jamus a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu a shekarar 1945 zuwa wato da 41 zuwa da 45. A ranar Juma'ar nan ne shugaba Donald Trump ya sanar da kwarya-kwaryar yarjejeniyar ta kwanaki 3, wacce ta fara daga yau, domin ba wa Moscow damar gudanar da faretin sojojinta a cikin tsanaki a wannan Asabar. Yana mai bayyana hakan a matsayin wani ɗamba na fatan samun cikakken zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu.
I asked, and President Putin agreed, President Zelensky agreed, both readily.
Ya ce na buƙaci shugaba Putin kuma ya amince, hakan kuma shi ma shugaba Zelensky ya amince, dukkanin ɓangarorin biyu sun yarda ba tare da jinkiri ba. A yanzu muna da wani ɗan lokaci na tsagaita wuta, wannan abu ne mai kyau. Shugaba Zelensky tuni ya umarci dakaransa da su guji kai hari a dandalin Red Square da ake shirin yin faretin sojin na yau a shafinsa na X, tare da bayyana cewar abubuwan da za su faru a can baya da wani muhimmanci. Akalla fursunoni 1,000 ne ake hasashen za a yi musanyarsa a tsakanin ɓangarorin ƙasashen biyu, wanda Ukraine ta bayyana mai matuƙar kima. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana tsammanin samun martani daga Iran bayan wato game da kunshin yarjejeniyar sulhun da ya gabatar mata a yau, a yayin da yake tattaunawa da manema labarai. Bangarorin na Iran da Amurka na ci gaba da ba hamata iska, inda a baya-bayan nan Iran ta cinna wasu makamai masu linzami kan ƙasashe makwabta, tare da bayyana yin wani ɗauki ba daɗi da dakarun Amurka a mashigin Hormuz, a daidai lokacin da Amurkar a nata ɓangare ta sanar da kai hari kan wasu tankoki biyu na Iran a mashigin. Wani kusa a gwamnatin Jamhuriyar Musuluncin ta Iran ya sanar da cewa batun Hormuz na kan gaba daga cikin muhimman batutuwan da suke da sarƙaƙiya tattaunawar Iran da Amurka. Da ne Firaministan wato Qatar Sheikh Muhammad bin Abdulrahman Al-Thani ya buƙaci tattaunawa kai tsaye da Iran don samun sulhu a rikicin, yayin wata ganawarsa da mataimakin shugaban Amurka JD Vance a wannan Juma'a. Mutumin nan da ya kayar da Victor Orban a babban zaɓen Hungary, Peter Magyar, zai karɓi rantsuwar kama aiki a wannan rana. Mai shekaru 45 a duniya, Mr. Magyar ya yi wa mulkin Orban bazata a yayin zaɓen 'yan majalisun dokoki na 12 ga watan jiya da aka gudanar, inda ya sha alwashin kawo ƙarshen mulkin danniya da na son rai da katsalandan da ya zargi gwamnatin Orban da aikatawa na tsawon shekaru 16. Ana shirye-shiryen karɓar rantsuwar ne a daidai lokacin da yaƙin Ukraine da magoyin bayan da gwamnatin Victor Orban ke bawa Moscow ke samun koma baya, duba da cece kucen da hakan ya haifar a cikin gida.
Masu sharhi kan harkokin siyasar ƙasar na bayyana muhimman ƙalubale da ke gaban sabon firaministan, ciki har da na bakin haure da 'yan gudun hijira da ma batun neman jinsi wanda ya ƙudiri aniyar magancewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma lokaci ya da za mu shiga fagen shirinmu na sharhunan bayan labarai. Sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To ma sauraro, a cikin shirin sharhunan bayan labaran za mu leƙa Najeriya don jin matakan da hukumomin kiwon lafiya suka ɗauka a Sokoto domin daƙile cutar ɗan sankarau wadda ta yi ajalin mutane kusan 30 a ƙananan hukumomi takwas na jihar. A Bauchi kuwa ana ci gaba da martani kan cafke wasu mutane bakwai kan zargin yin musayar matansu na aure a tsakaninsu. A jamhuriyar Nijar kafofin yada labarai masu zaman kansu na kokawa da rashin samun kuɗaɗen shiga tun bayan juyin mulki. A Sudan kuwa da yaƙi ya ɗaiɗaita, asusun UNICEF da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi sun ƙaddamar da shirin sake buɗe makarantu 800 da aka rufe a jihohin ƙasar bakwai. Wasu kenan daga cikin rahotannin da za mu kawo muku, sai ku gyara zama ku biyo mu. Sunana Muhammad Tijjani Hassan.
DW.
To za mu ɗauko taskar rahotannin daga Najeriya, inda gidauniyar Konrad Adenauer ta ƙasar Jamus da haɗin gwiwar wasu cibiyoyi suka fara wani ƙoƙari na shayo kan ƙalubale na raguwar 'yancin faɗin albarkacin baki da ke shafar aikin jarida, wanda ke da haɗarin gaske saboda yadda yake shafar 'yancin bani Adama. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Gidauniyar ta Konrad Adenauer ta ƙasar Jamus ta shigo cikin wannan batu ne mai sarƙaƙƙiyar gaske na raguwar da 'yancin faɗin albarkacin baki ke yi a Najeriya, inda ta haɗa gwiwa da cibiyar bincike da aikin 'yan jaridu na ƙwaƙwaf da kuma sauran cibiyoyi da mahukumomin gwamnati a Najeriya. Duka ƙoƙari na ceto wannan al'amari wanda wani sashi ne na haƙƙin bani Adama. Amina Miyango manaja ce mai kula da sashin kamanta adalci a cibiyar binciken aikin jarida na ƙwaƙwaf domin ci gaban ƙasa a Najeriya.
Journalists a Nigeria suna shan wahala. Security agents kamar police da army suna damunsu in suna aikinsu. In sun reporting abubuwa da ke faruwa, ko corruption ko satan kuɗi ko su contract da ake bayar da ba kyau, a zaka ga ana arresting nasu, ana ba su wahala.
Ci gaba da hantarar 'yan jaridu ta hanyar kama su da ake zargin jami'an gwamnati da ma na tsaro ke yi. Duka ƙoƙari na rufe bakin su don sun faɗi gaskiya. Wannan babban al'amari ne da ke ɗaukan hankali musamman a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar babban zaɓe. Maurice Franka shine wakilin gidauniyar Konrad Adenauer ta ƙasar Jamus a Najeriya, wacce tallafa wannan ƙoƙari da ake, abin da ya sanya shi bayyana cewa.
Keep going. Keep asking those difficult questions.
Ya ce ku ci gaba da aikinku, ku ci gaba da yin waɗannan tambayoyi masu mahimmancin gaske ta hanyar bin ƙa'idojin da ke nuna ƙwarewa aiki, tare da kare 'yancin faɗin albarkacin baki. Wannan aiki naku na jarida na da mahimmancin gaske kuma yana samar da sauyi.
Your work matters and it makes a difference.
Najeriya dai ta samu koma baya na 'yancin faɗin albarkacin baki, inda ta koma ƙasa da matakai 10 a wannan shekarar. Hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya da yana cikin waɗanda ke sa ido don ganin sun kare wannan 'yanci na faɗin albarkacin baki. To sai dai Fatima Agwai Muhammad, jami'a a hukumar kare haƙƙin jama'a ta Najeriya, ta bayyana ƙalubalen da suke fuskanta.
Matakin guda ɗaya ne, su 'yan jaridun su ringa shiga da karan tauye hakkinsu idan dai har ana tauye hakkinsu. Akwai hukumomi da ake da shi a Najeriya da za su iya taya su neman hakkunansu idan aka tauye hakkinsu, don ba za su iya ce su 'yan adam ne, ba za su iya ce ba a tauye hakkinsu ma. Matsalansu shine yawancinsu idan suka samu wani matsala ba su kawo kara.
Ƙwararru dai sun yi ittifaƙin cewa tabbatar da 'yancin kare aikin 'yan jaridu muhimmin ginshiƙi ne na kare dimokuraɗiyyar kanta. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga batun 'yancin faɗar albarkacin baki sai kuma batun kiwon lafiya har wa yau a Najeriya. An samu ɓullar cutar ɗan sankarau a ƙananan hukumomi takwas na jihar Sokoto, lamarin da ya kai ga rasa rayukan mutane sama da 30. Sai dai hukumomin kiwon lafiya na jihar sun ce sun duƙufa haikan wajen shayo kan cutar tare da daƙile ta.
Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Mu'awiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga birnin na Shehu.
Jimilla kawo yanzu mutane 256 ne suka harbu da cutar ta sankarau, kuma an samu asarar rayuka a ƙananan hukumomi takwas na jihar Sokoto, inda ƙaramar hukumar Sabon Birni da cutar ta fi tsanani ake da mutane 63, sai ƙaramar hukumar Wamako mai mutane 60, yayin da Shagari ke da mutane 51, Tambuwal kuma take da mutane 33, akwai Dange Shuni da ke da mutane 26, Kyaɓe kuma ke da mutane 16, sai kuma Bodinga, Gada da Kwari da ke da ƙarancin mutanen da suka harbu. Dr. Faruk Umar Abubakar shine kwamishinan lafiya na jihar Sokoto, ya yi ƙarin bayani.
Ga ƙididdiga yaro 33 suka rasu, mahi yawansu waɗanda ba su zo cikin asibiti ba, amma dai kusan alhamdulillahi ba wani mutuwa da aka samu tun sadda aka fara zuwa asibiti.
Dama dai hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi gargaɗin za a samu ɓullar cutar sankaran a jihohi sama da 10 na arewacin Najeriya, ciki ko har da jihar Sokoto. To amma ko waɗanne matakai ne hukumomin lafiya suka ɗauka na tsayar da cutar? Har ila yau ga kwamishinan lafiya na jihar Sokoto.
Mun yi creating center a General Hospital ta Dogon Daji, inda muka gyara ɗakuna guda biyu, da na mata da na maza, an sa fanka, an sa sola, duk maganin da ya kamata an kai, kuma gwargwado suna nan suna samun ci gaba kuma ana samun warkewa. Duk wanda suka rasu kafin a kawo su asibiti ne, kuma Allah ya so tun sadda muka fara kai maganuka a Sabon Birni a can garin Kurawa, insha Allah ba yaron da ya rasu.
Garin Kurawa da ke cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni, can ne aka soma samun ɓullar wannan cuta ta sankarau, kuma na tambayi wani da ya rasa 'yarsa kowane hali ake ciki yanzu.
Gaskiya yanzu dai muna ma Allah ya an samu gudunmuwa ta al'umma da kuma hukuma ta ɗan sa hannu a kan lamarin wannan abu. Yawan mace-macen da ake ta yanzu, gaskiya Allah ya kawo sauƙi wallahi.
Ko baya ga jami'an lafiya na jiha da na tarayya da suka dukufa wajen shawukan wannan cuta, akwai jami'an lafiya na MSF da na Doctors Without Borders da ke ta fafutukar ganin an samu waraka. Dr. Bello Arkilla na cikin ayarin da suke bayar da gudunmuwa.
Lokacin wannan rashin lahiyoyin ya zama yara ba za a tattara su cikin ɗaki a kulle su ba, ga zahi da sauransu. In akwai muhallin da za su sha iska, yana da kyau a kula da wannan. Kuma gidajenmu in za mu gina da gidaje da makarantun mu duka, mu yi ƙoƙari ya zama suna da kyakkyawan tagogin da za su ba da dama iska ya wuce. Idan mutum zai tari kuma ya rufe bakin shi ko atishawa, sannan a ci gaba da wanke hannuwa lokaci bayan lokaci.
A yanzu dai an jawo sarakuna da ke matsa ga al'umma da su taimaka a isar da saƙon wayar da kan jama'a ga hanyoyi da matakan kariya daga wannan cuta ta ɗan sankarau. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To daga batun kiwon lafiya a Najeriya sai kuma wannan abin al'ajabi. Bayan tafke wasu mutane bakwai a garin Azare, hedikwatar karamar hukumar Katagum a jihar Bauchi, game da musayar matansu na aure a tsakaninsu, al'umma na ci gaba da aza'ayar tambaya kan wannan bakon al'amari da ya sallamo musu. Wakilinmu da ke Baucin, Aliyu Muhammad Waziri, ya bibi mana batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Shekaru 2 suka shafe suna aikata wannan ɗabi'a, wanda kuma waɗannan mutane sun kasance ƙarƙashin tafiyar wata ƙungiya ce da ake kira da Huddadu. Kasancewarsu musulmin kuma shine abin da ya haifar da tunanin watakila wata sabuwar aƙida ce suka bullo da ita, saboda akasarin al'umma bata taɓa gani ko jin wani abu makamancin haka ba, ta yadda masu aure suke musayar matansu a tsakani. Ridwan Muhammad shine jagoran Hisba shiyar Katagum.
Babu wata aƙida da suka jingina da ita, domin ba su ambata sunan aƙida ba. Wannan dai Huddadu wata tafiya ce.
To kamar waɗannan mutane matasa ne ko kuwa dai waɗanda suka manyanta ne?
To su dai ba yara ba ne, wasu daga cikinsu kuma ba ma matasa ba ne, sun manyanta, sai dai a ce kwarejai, tunda dukkansu da matansu. Abin takaicin shine matan nan fa mata ne da suka aure su. Kuma yanzu in ba dai huɗubar shaidan ba ko mutane 'yan iskan gari na baya can da suke kulla dadiro da mata, in wani je gurin dadiran ka ai sai dai yadda ƙarfin kai kaya.
Sai dai saɓanin yadda wasu bayanai suka nuna cewa ɗaya daga cikin matan ita ta fallasa wannan aika-aikar tasu. Jagororin ƙungiyar Huddadu ne suka kai ƙarar waɗannan mambobin nasu sakamakon gaza hana su da suka yi a ƙungiyance. To amma babban abin damuwar shine makomar lafiyar waɗannan mutane sakamakon mu'amalar da suka ɗauki lokaci suna yi.
Salu Isa wani jami'in lafiya ne da ya mana ƙarin haske.
Akwai matsala sosai tabbas, saboda kaga jinyan da ke jikin wancan ba a san wani irin jinya ba ne, shi namijin kenan, ita ma kuma haka mace ɗin. Sannan kuma za ta iya yiwuwa ko da ma jinyan tana jikinsa ya same su ta wani hanya na tsautsayi, misali kamar mun ma'aikatan lafiya haka, wani zai iya samun jinya ɗin ta hanyar tsautsayi. To kaga aka samu akasi ya je ya sadu da macen da bata da wannan, bai sanya mata wannan jinya ɗin, ita kuma idan mijinta ya zo ya sadu da ita, ita ma za ta cutar da mijin nata. Sai ga dai an samu abin da ake cewa cross infection, wato jinya ɗin ya tashi daga kan wannan ya yaɓu ya koma kan ita matar da aka sadu da ita, sannan ita kuma matar ta yaɗa jinya ɗin zuwa ga shi wancan mijinta kenan.
Irin wannan batu dai yana daga cikin abubuwan da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adam suke shiga, ko da yake bayanai sun nuna cewa mazan ba tursasa matan nasu suka yi ba, da amincewarsu aka yi komai. Duk da haka, Comrade Bala Sadi na ƙungiyar kare hakkin bil'adam a Najeriya ya ce za su ɗauki mataki idan batun ya zo gabansu.
Wannan abu ne ya shafi cin zarafi, za mu kira shi da shi kai tsaye, saboda babu yadda za a yi ko babu wani sashin doka da ya ba dama da za a ce wannan ya sadu ko ya haɗu da matan wannan kuma a yi musanyen mata, ni ba ka mata na, kai ka bani matanka. Wannan babu shi gaskiya. Abu ne wanda ya saba doka, kuma an yi zo gaban mu gaskiya za a yi hukunci. Kuma ko a musulunci ma mu musulmi ne a nan, mu musulunci bai ba da dama haka ba. So ko a Christianity ma ba a haka. To so wannan abu ne kai tsaye cin zarafi ne, kuma gaskiya idan har muka samu wannan kes ɗin, to za a yi hukunci gaskiya.
Tun farkon lamarin dai ɗaya daga cikin mazajen matan ne ya fara musu wannan da'awa da cewa a mafarki aka bashi umarnin wannan aika-aika, wanda ya faɗa wa 'yan uwan nasa, su kuma suka biye masa har ta kai ga cikar dubunsa a yanzu. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirin sharhunan bayan labarai. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, kafofin yada labarai masu zaman kansu na kokawa da matsalar rashin samun kuɗaɗen shiga, wadda ta samo asali a dalilin juyin mulki da sojoji suka yi bayan dakatar da wasu shirye-shirye da suke gabatarwa, musamman ma waɗanda suka shafi sha'anin siyasa da kuma tallace-tallace ba tare da sama musu wata makoma ta daban ba. Wakilinmu da ke jihar Tawa, Isu Mamman, ya aiko mana da wannan rahoto a game da batun.
Babban kalubalen da suke fuskanta dai a yanzu tun bayan juyin mulkin shine hanyoyin shigar da kuɗaɗe bayan da aka rufe kungiyoyi masu zaman kansu da dama da suke hulɗa da su, da ma yanayin jam'iyyoyin siyasa waɗanda su ma ke zaman wata kafa gare su ta samar da kuɗaɗen shiga. Mataki ma na baya bayan nan shine tushe wata kafa ta tallace-tallace magungunan gargajiya, duk da cewar gwamnatin ba ta aiki da su ta hanyar ba su kwangilar tallace-tallacen. To shin wai ko cikin wani yanayi suke aiki a yanzu? Mustapha Alhaji Abdu mamallakin wani gidan rediyo ne mai zaman kanshi a nan Tawa na cewa.
Ihe da ruwan ciki ake shan ruwan rijiya. Wayan su da bayi wani suke ƙoƙarin su babu abin da za su ci kawai dan duka a ci su liƙe. An aka bi ka haya ba gidanka ba kake ɗaya wata 2, wata 3, wata 4, sai ka liƙe ka tsaye da komi da komi ka ce kowa ta yi nemi wani aiki. Ka ko an samu matsala, kana da mutum 10 wani abu ko mutum 20 suna aiki kasanka, an tsaye da gidan radiyo tunda ba mu iya aiki yayi wata 2, 3 babu korala. Su ma kuma haya suke biya. An baka bari ma da Allah ne jalakta yanke ka, an babu wuta kuma babu aiki. Kai ba masu gidajensu ba, matansu ma sai sun ce masa aikin banza ne suke saboda babu kuɗi. Neman rahoto zaka ka bar rahoto a gidanka ko kuma ya dai a al'amuran wani suke.
A yanzu dai lokacin kafofin yaɗa labaran masu zaman kansu na cikin halin ni'asu, duk da rashin aikin da zai shigar musu da kuɗaɗen shiga. Ya zama wajibi su biya lokacin haraje-harajen da gwamnatin ta gindaya musu, abin da ke zaman wani ƙalubale, in ji Muhammad Rabi'u Saidu na gidan talabijin Labari mai zaman kanshi.
Kamar shi wanda ka zaman kai ne, kamar wanda ke da shago ne kwa. To in ya zamanto kenan kana buɗawa ba mai zowa ta ya zo ya sayi abin nan, ka gani kenan akwai matsala kwa kenan. Tunda an kaddiba sai an yi aikin ne aka samu kwa. Ko gidan radiyon ma na gwamnatin ma ba ran da yake na gwamnati ne ba kwa. Su kan kansu yanzu an kace su ma da kansu su ɗauka ma kansu wannan abubuwan nan ba za su iya ba kwa. Ko ina ka zaka shiru ne kwa. Tare da su ne muke a nan da jiha dai kwa, sai dai addu'a kwa.
Wannan yanayin da suke ciki ya kai ga aza ayar tambayar neman sanin ko ke manufar gwamnatin ga waɗannan kafofin yaɗa labaran masu zaman kansu, ganin yadda tuni wasu daga cikinsu suka dakatar da aiki tare da rufe kofofinsu, a cewar Bula Maligari, jagoran gidan rediyon Amfani mai zaman kanshi a yankin Maradi.
A Maradi da radiyanni masu zaman kansu sun kai takwas, yanzu biyar kaɗai suka yi saura wanda suke da studio da suke program normal. Ta baya wanda ta rihe autan rediyo ni ne masu zaman kanta, wanda ba sai na faɗi sunanta ba, ita tarihi radiyon an cire anten, an cire komi, an tattara komi, an bar gida. Tun da haya ma ba a iya biya, ya za a zamana a yi aiki, balle a ba ma'aikata wani abu? Tunda aikin da ya kamata mu mu yi an maida ma 'yan réseaux sociaux.
Kuma matsala su mahukunta su suke aiki da wayannan mutanen wanda bai dace ba a yi aiki da su ko ɗaya.
Akwai dai buƙatar gwamnatin ta samar musu da mafita kamun su kai ga rufe kafofinsu, duba da yadda suke samun wasu sabbin kishiyoyi a yanzu, musamman masu amfani da yanar gizo a matsayin wani rukunin sabbin 'yan jarida na bayan fage. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar bari mu nufi gabashin Afirka, inda ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa bisa jagorancin asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka yunkura don ceto ilimin yara a Sudan. Bayan